Su sai suka suke suna cewa wai kaji wawa. Wani ya ce to idan ka ce takalmin ya fi kowa, wai to har Fatima ya ga fiyayyen annabawa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ya sake wata ya ce musu har murhun da ake dafawa, ma'aiki ma abinci ya ce murhun nan ya fi kowa. Bare takalmi wanda ma'aikin Allah ki sakawa, Mi'raji da Isra'i da takalmin ma ya ta jewa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Suka sake dirar masa suna yin sukar aibatawa, alhali kamata yayi su bi shi da tambayawa. Idan ya gaza ya ba su amsa ko gaza tabbatarwa, sai su yi martani da hujjojin da suke iyawa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Amma kuma tambayar har da Fatima wacce suke tayowa, me yin tambayar nan a wawaye ma ya fi kowa. Da yake rabe Fatima Zahara da fiyayyen annabawa, alhali Fatima jiki nasa ce ba a rabewa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Idan da za ya lura Fatima ba kowa bace ai, ba kowa bace irin kowan da ake faɗa ai. Domin Fatima gaba ta jikin manzon mu ce ai, don haka ita ma ai ta fice kowa babu waiwai.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Hakika Fatima Zahara ɗin ma ai ta fi kowa. Waye ke musanta tsokar annabi ta fi kowa? Annabi ya ce Fatima bid'atu minni rawahu kowa. To ba wani mai musanta fifiko na ta sai fawawa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ko bai ji hadisi ɗin ba da manzon Allah ya yi bayani, ya ce ita Fatima az-Zahra bid'atu minni, ma'ana tsokarsa ce, ma'aza yu'zini, da zarar ta ji zafi ko sanyi sai an jiyar ni.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Bambancin Batula da sauran duk 'ya'yan gidanai, ko a ina take da wani abu zai soki nana, to annabi ko ina yake shi ma za ya ji raɗaɗin nan. A daidai gunda Fatima Az-Zahra ta ji zai ji wannan.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ko nan na tsaya Fatima Zahra ta fi kowa, kamar yanda muka sani baba na ta ya fi kowa, miji na ta ya fi kowa, ‘'ya'yaye na ta sun fi kowa. Ku dokan tambura mushelanta duka sun fi kowa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ba wani mai rabe Batula da annabi sai balidi, ko rabe annabi da Imamu Hassan da Hussein shahidi, ko rabe annabi da Sidi Imamu Ali Hadi, wanda ya so su ne a dunkule saitaccen muridi.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Wani sha'ir ma ya ce Fatima ummul abrari, Fatima da Ali Hassan da Husaini masu nuri. Nabi ya ce su hudun duka gyaɗa ce babu bori, in ka bar guda duka ka bar su kuma ka yi gwari.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Mu mun tabbata ma'aikin Allah ya fi kowa, Sayyidina Ali da Fatima Zahra sun fi kowa, da Sayyidina Hassan babban ɗansu ya fi kowa, da Sayyidina Imamu Husaini na.
Karbala ya fi kowa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Kowa ya sani waɗannan ne ahalul kisa'i, ba wanda ya kai su duka a cikin ƙasa ko sama'i. Wanda ya ƙi ɗayan su ko kuma ya yi wa ɗaya jafa'i, ya yi babbar hasaratu, ya faɗa a cikin bala'i.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Su ne ahalul kisa'i, su ne kuma ahalul baiti, su ne alu Muhammad, kansu nake ta rubuta baiti. Siraɗul mustaqim su ne, faɗi ka ƙara sauti, kowaye ya kauce hanyar su ya kauce titi.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Misalin su cikin tamkar jirgi ne na Nuhu, wanda ya haushi ya rabauta da addini sahihu. Don haka nasu bai kuke taka tsantsan da ihu, bakin rijiya ya fi gaban wasan makaho.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Su ne ahalul zikir a ƙur'ani wa rasikhuna, su ne salihuna, sannan su ne mutaharuna. Abinda ya sa nake ta jaddada wannan, yan uwana, na ji waɗansu na sakin baki kan salihina.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Suna suka ga Fatima Az-Zahra tsokar nabina, suna sukar Imam Aliyu Amirul Muminina, suna sukar Hassan da Hussein sai da shababi janna, waɗanda annabi ya furta jini na su ne jini ne.
Fatima Zahra ta fi kowa. Fatima Zahra ta fi kowa.
Akwai wani jahili da ke saka rigar malamawa, ana ce marsharir, yana majin shi ya fi kowa. Ya aibata Fatima a Zahara 'yar annabawa, ya mance da hasken zuriyar ta yake ta kawa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ya ce wai Fatima a Zaharan da ake zigawa, ake cewa tana da kyau, ƙarya ce ake zubowa. Ya siffata Fatima da duk siffofin aibatawa, abinda ya ambata a kai na taban iya nanatawa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Anya ko sharu ko sharir ne ainihinka? Din me aibata Fatima Zahra, ina da shakka. Ana shakkar tsatsan ma da ya zo duniyar gadika. Ka tuba da wuri, ka binciki tushen asalinka.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Sai kuma ga wani shaƙi-shaƙi malam-malam yana yin martani ga annabi kan tsarkin batula. Kun ji ya ce uban wa ya ce wai Fatima ba ta haila. Wannan raddi ne ga manzan Allah har da Allah.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Jinin biki ƙazanta ne, najasa ne har da haila. Ahlul baiti ko ba su babu ƙazanta ko kalilan. Inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum, inji Allah, liyuzhiba ankum rijsa, ba dauda ko kalila.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Hakika Sayyida Fatima Zahra Batula ya inganta ba ta yin biki kuma ba ta haila. In baka san hadisin.
Sanin samalam, kar da ka hallaka, ka hallaka wasu cikin jahala.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Da ma wani jahili da ya yi wa Imamu Hassan habaici, wai in kura tana magani ta yi wa kanta ya ce, to kai gungume habaicin na kafa ba azanci, don ba a kwatanta Ahlul Baiti da duk kwatanci.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Bari har ka kwatanta shi da dabba ‘yar uwarka, domin kai hali na kuraye ɗin ne halinka. Imamu Hassan ƙwarai yana yin magani babu shakka, idan baka tuba ba wuta ce za ta yi maganinka.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Wani gabo ma ya ce a ƙur'ani duka bai gani ba, inda aka ce abi Ahlul Baiti ko sau guda ba. To ya zai gani shi kuwa ba a halin gani ba? Ai ba al'ajab idan ya duba bai gani ba.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Dama hankali ne ka gani ba wai idon ba. Wani ya je har Kano wai ko mota ɗaya bai gani ba. Ku bar yin dubaru da cikin ƙur'ani, ku daina gaba. Ku tambayi ahalin zikiri aka ce in ba ku gani ba.
Fatima Zahra ta fi kowa.
An ce fas'alu ahalin zikiri in ba ku sani ba. Ku tambaye su su nuna muku ku gani in ba ku gani ba. Dan su ɗin ɗaya ne da Alƙur'ani ba daban ba. Suke iya fassara ma'anarsa a gane ba da wai ba.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Abinda ba ku sani ba annabi ya ce ku tambaye su. Su ne rasikhuna fil ilimi, sani na gurinsu. Su kakansu ne birnin ilimin ƙofar ubansu. Su ne ke ba da ilimomi kuma ba su da malami su.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Su ne ‘ya'yan Ali da Fatima Az-Zahra ta koli, wace girman darajar ta ya fice duk girman sikeli, wace dan tsarkinta ne ake yi mata laƙabi Batuli. Ta fice dukkanin matan halittu a gwajin misali.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Girman sayyida ya wuce dukkanin ma'auni, kamalar zahiri har da ta ɓoye nake bayani, da kyawun zahiri da na ɓoye har ma hurul ini, fadawa ne su ga Fatima Ummul Hasanaini.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Baitin Fatima khairu nisa'il alamina, waye mai uba nabiyu imamul mursalina, wake da miji Aliyu amirul mu'minina, wace ke da ‘ya'ya sarakan jannatu bandanana.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ni bawanta ne Zara salamun alaiha, salamun alaiki ya Zahara ummu abiha, salamun alaiki ya ma'asuma ya naziha, salamun alaiki ya amatallahi wajiha.
Fatima Zahra ta fi kowa. Fatima Zahra ta fi kowa.
Baban baɗanta ne ni Zahra salamun alaiha, salamun alaiki ya Zahra ummu abiha. Salamullah alaiki ya ma'asuma ya naziha. Salamullah alaiki ya amatallahi wajiha.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki ya nuriya ya zakiya. Salamullah alaiki ya maulati hashimiya. Salamullah alaiki ya mardiya ya radiya. Salamullah alaiki ni ku na baiwa wilaya.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki binta imamil mursalina. Salamullah alaiki zauja amiril mu'minina. Salamullah alaiki dan darajar Nana Amina. Salamullah alaiki taimaki wanda yake yabanna.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki ni mai yin hidimar ki ne ni. Salamullah alaiki Zahra san ƙiran ki ne ni. Salamullah alaiki Nana dakaran ki ne ni. Salamullah alaiki ba za a taɓa ku ba ne shiru ni.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki ya ummal kurama karima. Salamullah alaiki ya ummal uzama azima. Salamullah alaiki maulati ummul a'imma. Salamullah alaiki ni yardar ku nake ta nema.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki khairu nisa'il alamina. Salamullah alaiki ga 'yan baitocin yabona. Salamullah alaiki karɓi guda ɗaya in yi murna. Salamullah alaiki yabon ku shine arzikina.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki maulati ummul kirami. Salamullah alaiki da ku na fake yawmul qiyami. Salamullah alaiki bani da kowa banda komi. Salamullah alaiki ni mai sabo ne Assimi.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki ya umma shurafa sharifa. Salamullah alaiki ya ummal adhar nazifa. Salamullah alaiki ya ummal abrar latifa. Salamullah alaiki ya ummal muhsin afifa.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki maulati rahama rahima. Salamullah alaiki ya mabruka ya na'ima. Salamullah alaiki ya ma'asuma ya salima. Salamullah alaiki ya magasuba mazluma.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki ku daɗi ne wani gulami. Salamullah alaiki ku ilimi ne wani kubami. Salamullah alaiki ku haske akasin ku zulmin. Salamullah alaiki ni ne mai zunubi ƙazami.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamullah alaiki maulati zinatul ibadi. Salamullah alaiki abun ceto yau malmi'adi. Salamullah alaiki sanda zaki hai siradi. Salamun la alaiki ki sani gabanki da sidi sadi.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamun la alaiki in kin zo yin ceto nana. Salamun la alaiki ga babata ga ubana. Salamun la alaiki ga kuma duk jama'ar gidana. Salamun la alaiki ga dangi ga 'yan uwana.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamun la alaiki ga ma'abota jin yabona. Salamun la alaiki har da masoya abokanaina. Salamun la alaiki ga kuma ‘yan bandiridina. Salamun la alaiki ga Ali Zazzau mai gidana.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamun la alaiki, bani da aiki sai yabanki. Salamun la alaiki, ƙara zubo mini lamuninki. Salamun la alaiki, ina ta tawassul dan isarki. Salamun la alaiki, a bar ni da sharfuddini ɗanki.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamun la alaiki, bani da aiki sai fanaki. Salamun la alaiki, ƙara zubo mini madadinki. Salamun la alaiki, ku bar ni da sharfuddini ɗanki. Salamun la alaiki, tare da Zina masoyiyarki.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Salamun la alaiki maulati yawma wulidti. Salamun la alaiki maulati yawma shahidti. Salamun la alaiki yawma tub'asu fil hayati. Salamun la alaiki alfu salami wa salawati.
Fatima Zahra ta fi kowa.
Ya Allah, ina tawassuli don darajar wajiha. Iqdi hawa'iji bi haqqi Fatima wa abiha. Rabbi gifir lana bi haqqi ba'liha wa baniha. Wa sutur uyubana bi sirril mustawda'i fiha. Wa sutur uyubana bi sirril mustawda'i.